Wane mutum maganar subhana mai girma, kowar riƙe ƙur'ani ba zai tsiyace ba. Wane mutum maganar subhana mai girma, kowar riƙe ƙur'ani ba zai tsiyace.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الذي وفق من شاء لخدمة كتابه واصطفى من شاء فجعله من حزبه وأحبابه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، ‘Yan uwa masu kallon mu, masu bibiyan mu, barkanmu da saduwa a wannan shiri namu mai taken Mihrabul Qur'an, wanda ya ƙunshi ɓangarori guda uku. Ɓangaren farko, karatun Alƙur'ani mai girma da riwayoyi guda biyu. Riwaya ta farko ta Warshu Annafi min tariqi Lazraq, sai riwaya ta biyu ta Hafs an Asim min tariqi Shatibiyya. Ɓangare na biyu, bayanin wasu a ma'anonin ayoyin da za mu karanta insha Allahu ta'ala a dunkule. Ɓangare na uku, bayanin wasu daga cikin hukunce-hukuncen tajwidin su da bambance-bambancen da ke tsakanin riwayoyin guda biyu. A yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, za mu saurari karatu Alƙur'ani mai girma da riwaya ta Warshi Annafi min tariqi Lazraq daga bakin aramma Baba Gana Ibrahim. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. غلبت الروم في أدنى الأرض وهم من بعد غلبهم سيغلبون في بضع سنين. لله الأمر من قبل ومن بعد، ويومئذ يفرح المؤمنون بنصر الله، ينصر من يشاء وهو العزيز الرحيم.
Wannan ita ce riwaya ta Warshe Annafi min tariqi Lazraq wadda muka saurara daga bakin gwani Baba Gana Ibrahim. Yanzu za mu saurari karatu Alkur'ani mai girma da riwaya ta Hafs an Asim min tariqi Shatibiyya daga bakin aramma Suleiman Mu'adhu ɗan Tata. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. غلبت الروم في أدنى الأرض ومن بعد غلبهم سيغلبون في أدنى الأرض من في أدنى الأرض من نعم. في أدنى الأرض وهم من بعد غلبهم سيغلبون في بضع سنين. لله الأمر من قبل ومن بعد ويومئذ يفرح المؤمنون بنصر الله ينصر من يشاء وهو العزيز الرحيم.
Na'am, wannan ita ce riwaya ta Hafs an Asim min tariq Shatibiyya da muka saurara daga bakin aramma Suleiman Mu'ad ɗan tata. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin. Wannan ayan shirin da ya gabata mun yi tsokaci a kanta, kuma mun maimaita ta yau ne domin alaƙa mu yi bayanin alaƙan da ke tsakanin surori guda biyu ta ɓangaren hukunce-hukuncen karatunsu, wato da fuskoki waɗanda wasu daga cikin ko duka riwayoyin da muke karatu da su suke da shi yayin da mutum ya gama sura zai shiga wata sura. Allah yake cewa waɗanda suka yi jihadi, wato suka yi gwagwarmaya domin wajen yaɗa addinin Allah subhanahu wa ta'ala, jihadi da ilimi sannan da kawunansu, suka yi ƙoƙari wajen kuma ɗabbaƙa wato aikata addinin shari'a yadda ya cancanta, lanahdiyannahum subulana, da sannu za mu shiryar da su bin tafarkinmu wanda muka yadda da shi. Muka yi bayanin cewa wannan ayan daidai take da faɗin Allah subhanahu wa ta'ala wallazina ihtadaw zadahum hudan wa atahum taqwahum, wato wanda suka nemi shiriya, suka nemi implementing wato ɗabbaƙa aiki da addinin shari'a, kuma suka karɓi addinin musulunci hannu biyu, Allah yake cewa to zai ƙara musu wani shiriya da cikakken imani ɗin, shine walladhina ihtadaw zadahum hudan wa atahum taqwahum. Allah ya yi bayanin haka a surori da dama, liyazdadu imanan ma imanihim. Haka innamal mu'minuna alladhina idza dhukira Allah wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun. Wa inna Allaha lama'al muhsinin, kuma Allah yana tare da masu kyautatawa. Al-ihsan kamar yadda muka yi tsokaci shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya fassara mana ma'anan ihsani a hadisan da suka zo cikin Sahihul Bukhari da Sahihu Muslim da sauransu. Hadisin Umar da su Abu Huraira duka su rawaito wannan hadisin. A lokacin da mala'ika Jibril ya tambayi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam mal ihsan, ya ce al ihsan an ta'budu Allah ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Wanda Allah yake cewa muna tare da mai ihsani, mai kyautatawa to wajen bauta, wanda yake tsayawa duk abin da zai yi na shari'a ko na bauta yana yin sa ne da ikhlasi kuma yanda ya cancanta, kamar yana ganin mu kenan, shine ihsani. Amma an rawaito daga al-Imamu Ash-Sha'bi kamar yadda muka yi bayani, ya ambata ya ce an rawaito daga Isa ibn Maryam alaihi salam cewa kyautatawa shine ka kyautata ma wanda ya saba maka. Idan mutum ya ma mummunan mu'amala, kai sai ka masa kyakkyawan mu'amala, kamar sakayya da kyakkyawan mu'amala. To wannan shine ihsani, an tuhsina ila man asa'a ilaika, ba wai an tuhsina ila man ahsana ilaika ba. Ba wai idan mutum ya kyautata ma kai ma ki kyautata mashi. Abinda aka rawaito daga magabata kamar su Isa ibn Maryam alaihi salam, wannan ba a kiran shi ihsani. A wannan suratu al-Ankabut kenan. A kai tsaye za mu shiga cikin suratul Rum. Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa alif lam mim. Mun yi bayanin cewa waɗannan farkon surorin harufan wato Allah ne ya keɓanta da sanin su, shine zance mafi inganci. Duk da kamar yadda muka taɓa bayanin akwai cikin malamai ire-iren su Ibnu Juzai a cikin tafsirinsa ya yi ƙoƙarin ƙwaƙulo maganganu na wasu daga cikin magabata wajen fassara waɗannan huruful al-muqatta'a ɗin, wato fawatihus suwar ɗin. Amma zance mafi inganci su alif lam mim da su ire-iren su hamim da su kaf ha ya ayyun sad Da dai sauransu. Wannan duka Allah ne ke ɓanta da sanin ma'anansu. Shi yasa Abdullahi ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhu, kamar yadda aka rawaito, yake cewa Alƙur'ani ya kasu gida huɗu. Akwai kashin da babu wanda ya san ma'anansa in ba Allah ba, wato kamar wannan alif lam mim ɗin kenan. Kashi na biyu kuma wanda malamai ne suka san ma'anonin waɗannan ayoyin saboda mai binciken da suke da karanta littattafai na tafsiri, warasikhuna fil ilmi kenan. Kashi na uku shine la yu'dharu ahadun bi jahlihi, wanda babu wanda za a bashi uzuri in bai san ma'anan wasu ayoyi ba. Shine dukkan ayoyin da suke bayani akan rukunan musulunci guda biyar da hukunce-hukunce na yau da kullum. Idan mutum ya yi kuskure, ya je tafka shirme, bai yi ibada yadda ya cancanta ba, to wannan shi ya ja ma kansa, ba zai ce bai san ma'anan aya ba. Kashi na huɗu, Abdullahi ibn Abbas yake cewa daga cikin kashe-kashen Alkur'ani mai girma shine wanda Larabawa su ana karantawa suna gane ma'anansu, saboda an saukar da Ƙur'ani da yaransu. To ana karanta wasu ayoyi su za su iya sanin ma me, ba sai sun karanta tafsiri ba. Ana karantawa Laraba da masu fahimtar Larabci, ana karantawa za su san ma'anan waɗannan ayoyin. Wannan su ne kashe-kashen Alkur'ani guda huɗu da Abdullahi ibn Abbas ya kasa Alkur'ani gida huɗu ta ɓangaren wato tafsirinsa ko ma'anoninsa. Gulibatin Rum, an rinjaye ar-Rum, wato Rumawa. Fi adan al-ardi, gulibatin Rum fi adan al-ardi, an rinjaye Rumawa a ina? Wato a wani gaba na ƙasa wanda yake dab da ƙasashen Larabawa, shine wato Sham kenan, ƙasan Sham, shine adan al-ardi nan ake nufi. Wa hum min ba'di ghalabihim, sannan su bayan rinjayen da aka yi na Rumawa, aka rinjaye su, aka ci su da yaƙi, sayaghlibuna fi bid'i sinin, sannan su ma za su zo su rinjaye Farisawa. Wato yaƙi ne aka gwabza tsakanin Farisawa da Rumawa. Shi yasa aka rawaito, kamar yadda Imam Ahmad bin Hanbal a cikin Musnad nasa ya rawaito asari na Abdullahi ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhu cewa wato gulibat wa ghalabat, an rinjaye Rum a yaƙin da aka ita ma wa galabat, ita ma da aka ƙara buga yaƙin bayan shekara 7, ita ma sai ta ce ta rinjaye mai ta rinjaye Farisawa. Yaƙin da aka gwabza a lokacin, kamar yadda hadithi ya tabbata a cikin Sunan Nasa'i da Sunan Tirmidhi da al-Imam al-Hakim ya rawaito shi da malaman tafsiri irin su Ibn Kathir, Imam al-Qurtubi da su Ibn Jarir al-Tabari, shine lokacin da za a yi wannan yaƙin, su musulmai sun kasance suna fatan wato Rumawa su samu nasara saboda ahlul kitabi ne. Za mu je hutu na rabin lokaci, insha Allah idan muka dawo za mu ƙarasa bayanin wannan hadisi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Yan uwa masu bibiyan mu, idan ba a mance ba, kafin mu je hutu rabin lokaci mun ɗauko bayani akan hadisin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam wanda ya zo cikin littafan hadisi ire-iren su Sunanun Nasa'i da Tirmidhi da kuma al-Imam al-Hakim, muka ce ya fidda hadisin a cikin littafinsa, da kuma malaman tafsiri ire-iren su Ibn Jarir tabari da su Ibn Kathir da sauransu, cewa lokacin da za a gwabza yaƙin tsakanin Farisawa da Rumawa, su musulmai suna fatan Rumawa su samu nasara, ba don komai ba saboda su ma ahlul kitabi ne, wato suna ikirarin suna bin wato addinin su Annabi Isa alaihi salam da suka abin nan. To wato su suna ikirarin cewa su ma ahlul kitabi ne. To su kuma kun ga koya dai sun fi kusanci ga suwa? Ga musulmai. Su kuma Farisawa, kafirai Ƙurayshawan Makka a lokacin, su kuma suna fatan su su samu nasara saboda su akwai kamanceceniya tsakaninsu. Yadda kafiran Makka Ƙuraishawa ba su da addini, haka su ma Farisawa, tunda kowa ya san su bautan wuta suke da sauransu, ba su da wani littafi ko wani annabi da suke bi, sannan karewanta ma ba su yarda da tashi alkiyama ba. To kowane tawaga, musulmai su sun fi son Roma su ci nasara, su kuma kafirai na Makka sun fi son wato Farisawa su ci nasara. To sai wannan ya faru tsakanin wato lokacin kafirai da wato musulmi, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sai suka zo suka ce ma Abubakar Siddiq, Su sabai suka nuna insha Allah wato Rumawa za su ci nasara. Su kuma sai kafiran Maka suka ce to idan haka ne, sai Abubakar Siddiq da suka same shi, sai ya ce musu duk da su waɗannan yaƙin da aka yi, wato Rumawan an yi galaba a kansu. Bayan wani lokaci Abubakar Siddiq yake cewa insha Allah ta'ala su ma Rumawan za su ɗau fansa, za su zo su ci nasara akan suwa, akan Farisawa. Waye ya faɗi wannan? Abubakar Siddiq. Sai suka ce idan haka ne magana yake, ya sanya mana lokaci, wani shekaru ne za a ƙara gwabza yaƙin wanda har su ma Rumawan za su zo su ci nasara. Sai Abubakar Siddiq ya ce shekara 5. Sai suka ce to shi za su yi jira zuwa shekara 5 ɗin su ga cewa za a ƙara yaƙin ko ba za a ƙara ba. Da ya zo ya faɗa ma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam a lokacin da aka saukar da waɗannan ayoyin, sai Annabi ya ce a'a, ai da ka ce shekara ka ɗiba kaɗan, da ka ce shekara 7 abin da ya sama. Sabida da Allah ce fi bid'i sinin, wannan za su ma Ruma za su ci nasara a ɗan wani shekara. Bid'i yana fara tabbas daga 3 zuwa 10 ne. To Sa'id ibn Jubair shi ma abin da ya tafi a kai kenan. Sai Annabi yake cewa da ka ce shekara 7 ne, 7 zuwa nawa? Zuwa 10. Shi Abubakar Siddiq ya yi amfani da aya ne da Allah ce fi bid'i sinin, a cikin wasu 'yan shekaru ba masu yawa ba. To ana nan kuma shekara 7 ɗin tana cika daidai, sai kuma aka ƙara haɗewa gwabza yaƙin tsakanin Farisawa da Rumawa. Sai su a lokacin Rumawa suka ci nasara akan suwa? Akan Farisawa. To shine Allah yake ba mu labari, lillahi al'amru min qablu wa min ba'du, wato al'amari na Allah subhanahu wa ta'ala, al'amari ga Allah yake kafin Rumawan su zo su ci nasara da bayan sun ci nasara. Wa yawma idin yafrahu almu'minun, ranan ne dai mu'mine wato suke yin farin ciki sosai. Saboda mai bi nasrillah, yafrahu almu'minuna bi nasrillah, suna farin ciki da nasaran Allah, wato nasaran da suka samu. Yansur man yasha, Allah yana taimakon wanda ya so, huwal azizur rahim, azizur rahim, kuma shine mabuwayi kuma mai jin kai. Wannan abin da ya shafi ɓangaren a ma'anonin ayoyin nan kenan a dunkule. Sai ta ɓangaren hukunce-hukunce na tajwidin su da kuma bambance-bambance da ke tsakanin riwayoyin guda biyu, ga su kamar haka. Da Allah yake cewa wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin. Nan a mun gama suratul Ankabut, za mu shiga suratul Rum. To a ƙa'ida duk mai karatun Alƙur'ani idan yana karatu da riwaya ta Hafs an Asim min tariqi Shatibiyya, sawa'a min tariqi Shatibiyya ne kowace ma dai tariƙa ne, yana da fuskoki uku wato wajen karatu. A fuskan farko shine idan mutum ya gama sura zai shiga wata sura, yana halasta bayan ya yi wasulul jami, wato idan ya gama wannan suran ya karanta basmala, wato ya ce Bismillahir rahmanir rahim da farkon wata sura ba tare da ya yi numfashi ba. Wannan ana kiransa wasulul jami, ba dole sai ya yi numfashi ba, ya haɗe su ga baki ɗaya kada ya yi numfashi. Wannan fuskan ya halasta. Za mu so Malam Suleiman da ya mana karatu da Hafsa ya kawo mana wannan fuska ɗin wanda take halasta ga duk mai karatun Alƙur'ani da riwaya ta Hafs ko riwaya ta Warsh ɗin, wannan fuskan duka ya halasta.
وإن الله لمع المحسنين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم.
Na'am, idan muka lura za mu ga Malam Suleiman da ya gama suratul Ankabut ya bai yi numfashi ba sai ya karanta Bismillahir rahmanir rahim alif lam mim, wato ya shiga sabuwar sura ba tare da ya yi numfashi ba. Wannan ya halasta, ana kiransa wasulul jami. Fuska na biyu da yake halasta shine qat'ul jami. Idan mutum yana karatu, idan ya gama sura zai iya tsaya ya huta, ya ɗan ya yi numfashi, sannan sai ya basmala shi ma ya tsaya, sannan sai ya shiga sabuwar sura. Wannan ana kiransa qat'ul jami. Na'am, kawo mana wannan fuska.
وإن الله لمع المحسنين.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم.
Wannan ana kiransa qat'ul jami. Idan muka lura, masu bibiyar mu, za mu ga lokacin da ya gama wannan suran ya tsaya ya yi numfashi, sannan sai Bismillahir rahmanir rahim, ya ƙara tsayawa ya yi numfashi, sannan sai ya shiga sabuwar sura. Wannan fuskan ya halasta ga duk mai karatun Alƙur'ani, sawa'un yana Warshu ko yana riwaya ta Hafsu. Ana kiran wannan qat'ul jami. Fuska na uku da yake halasta shine waslu thani bithalith. Idan mutum yana karatun Alƙur'ani ya gama sura, zai iya tsayawa ɗin ya yi numfashi, sannan sai ya basmala. Idan ya yi basmala ɗin, sai ya haɗa ta da sabuwar sura ba tare da ya yi numfashi ba. Wannan ana kiransa waslu thani bithalith, shine fuska na uku wanda shi ma ya halasta. Kawo a aikace mu ji.
وإن الله لمع المحسنين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم.
Wannan idan muka lura za mu ga lokacin da ya gama Suratul Ankabut ya tsaya, sai ya numfashi, sannan sai ya haɗa basmala da farkon sura, wato ya ce Bismillahir rahmanir rahimi alif lam mim. To wannan fuska ta uku ɗin ta halasta ita ma. To amma fuskan da bata halasta ba, idan mutum yana karatun Alkur'ani ya gama sura, baya halasta ya haɗa ƙarshen sura da numfashi ɗaya. Sai idan ya haɗa ƙarshen sura da basmala sannan sai ya tsaya, wannan bai halasta ba, saboda wanda yake gefe yake saurare zai ɗauka wannan sura ta ƙare ko ta tuƙe ne da basmala. To kuma babu wata sura a cikin Alkur'ani mai girma wanda ta ƙare da basmala. Za mu ji wannan fuskan da bata halasta ba ita ma.
وإن الله لمع المحسنين. بسم الله الرحمن الرحيم.
Wannan idan muka lura za mu ga da ya gama sura, wannan Suratul Ankabut, ya yi basmala da ya haɗa ta da basmala, sannan sai ya tsaya ya numfashi. To wannan bata halasta ba ga duk mai karatun Alkur'ani, baya halasta ya yi haka. Idan zai haɗa ƙarshen sura da basmala, dole ya haɗa ta da farkon sura in dai ba zai yi numfashi ba. Amma idan zai yi fuskoki ukun farko, to babu laifi, wanda muka ambato su muka ce sun halasta. Yanzu sai riwaya ta Warshu. Warshu, waɗannan fuskoki guda uku wanda suka halasta a riwaya ta Hafsu, su ma sun halasta a riwaya ta Warshu, amma yana daɗi, yana da ƙarin, wato yana da ƙarin fuskoki guda biyu, shine haɗa ƙarshen sura da farkon sura, wato ba tare da basmala ba, sai kuma fuska na saktu, shi ma ba tare da basmala ba. Sai kasancewar shi muna da fuska biyar kenan, a Hafsu muna da fuska uku. Na'am, kawo
وإن الله لمع المحسنين. ألف لام ميم.
Idan muka lura za mu ga Algwani da ya gama Suratul Ankabut ya haɗa ta da farkon Suratul Rum ba tare da ya yi numfashi ba, kuma ba tare da ya karanta basmala ba. Wannan ya halasta ga duk mai karatu da riwaya ta Warshu. Warshu an Nafi, wato min tariq Lazraq, yana halasta mutum ya yi haka. Sai fuska na biyu wanda Warshu yake halasta ga riwaya ta Warshu shine idan ya gama sura zai ɗan iya tsaya ya sakto kaɗan, sannan sai ya shiga sabuwar sura, shi ba tare da numfashi ba, a afwan, ba tare da numfashi ba kuma ba tare da basmala ba. Wannan shi ma fuskan ya keɓanta ne ga Warshu. Na'am.
وإن الله لمع المحسنين. ألف لام ميم.
Na'am, idan muka lura za mu ga da ya gama suratul Ankabut ya ɗan tsaya kaɗan, ya yi saktu, shi ake kira saktu, ɗan tsayawan da ya ba tare da numfashi ba, sannan sai ya shiga sabuwar sura. Fuskokin nan guda biyu da Malam Baba Ganai kawo mana, to su sun halasta ne ga Warshu, amma Hafsu ba bai da waɗannan fuskokin. Saboda haka Warshu yana da fuska biyar, Warshu yana da fuska biyar, Hafsu yana da fuska uku. Allah subhanahu wa ta'ala da yake cewa alif lam mim, lam, wannan madda ana kiransa almaddul lazim alharfiyu almuthaqqal, sai mim shi kuma wannan alharfiyu almukhaffaf. Sannan alif, wannan haka ake son mutum ya ce alif, ba zai ce alif ba. Wasu suna cewa alif lam mim, babu, Laraba ba su da alif, Larabawa ba su da alif, sai dai alif alif haka wato ake karantawa. Lam, ana so mutum ya ja la harka shida, mim ita ma harka shida. A gulibatin rum fi adana al-ardi wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibun. A wannan maddul ja'iz ne wanda mun yi bayanai a kansu a shirye-shiryen da suka gabata. Al-ard wannan naql ne Warshi yake da shi, shi ma mun yi bayani a kansa da hukunce-hukuncensa da sharuɗansa. Fi bid isnin lillahi al'amru min qablu wa min ba'di. Wannan kalkala ce kubura wanda ana so mutum ya bayyanar da ita sosai kamar yadda masu karatu suka bayyanar. Wa min ba'di, mutum ba zai ɓoye ta ba, ba a ɓoye kalkala. Shi yasa wa bayyana muqalqalan ko wa bayyana muqalqalan in sakana wa in yakun fil waqfi kana abyana. Wa yawma idhin yafrahu almu'minun, Warsh yafrahu almu'minun yana da ibdali. Bi nasrillah yansuru man yasha wa huwa al-azizur rahim. Waɗannan maddodi a duka mun yi bayani a kansu a darussan da suka gabata. Nan za mu tsaya saboda yanayin lokaci. Muna roƙo Allah subhanahu wataala ya sa ma abin da muka faɗa albarka kuma ya sa ya zama da karɓaɓɓe gare shi. Abin da muka yi kuskure muna roƙon sa ya gafarta mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wane mutum maganar subhana mai girma, kowar riƙe ƙur'ani ba zai tsiyace ba. Wane mutum maganar subhana mai girma, kowar riƙe ƙur'ani ba zai tsiyace ba.